Me na kwana?
Lafiya lau.
Tashi lafiya.
Lafiya lau. Hakin taso?
Wallahi na taso, kwana ya ɗauke ni wallahi.
Ah, gashi ni kuma ina ta aiki.
Kawai kawo mu.
A'a, da yake aikin duk na gama. Sai dai wanke-wanke gashi can.
Eh, yawa mommy. Akwai magana da nake so mu yi.
To, ina sauraro.
Eh, Habib ya ce zai zo ya ƙara gaishe da ku.
To, Allah kai mu gobe.
Amin.
Shi dai baya gajiya da ɗawainiya da mu. Ki duba ki gani, tun da kuka haɗu da yaron ga yake ta ɗawainiya da mu. Gaskiya yaron ga Habib yana da kirki.
To Umma, ni ma dai ban ce baya da kirki ba, kuma ban ce ba na son sa ba. Amma duk da haka jikina bai gama sakewa da shi ba.
To, Allah shige mu gaba a kan lamarin.
Amin Umma. An tashi in je in yi wanke-wanken.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Kenan huta ake.
Babban zakara kamata ba kaza a ce kuma yana huta, ban ki ba dai ko yanzu da kika so.
Shata da kai baka gajiya da zolaya.
To saurayi kamata ai dama ya ci a ce an same shi da wasa da zolaya.
Kaga ba wannan ba. Wata magana nake so mu yi.
Kamar ta mi kenan?
Wace ce budurwar Habib mai gushiya? Me sunanta kuma?
To, ya dai ce mini sunanta Nabila. Me amma dai Jesefa gaskiya ban san gidansu ba. To ke, menene ma har dalilin da yasa kike neman sunanta sannan kuma da gidansu?
Ina so in san gidan uban wace ce da har ta sace zuciyar Habib.
To wai ke, shine wannan abin tada hankali? To shi Habib din shi kaɗai ne zaki so a rayuwa ko shi kaɗai ne namijin da ke zaki zauna da shi a rayuwa? To in baki sani ba ki sani, ni ma san ki nake kuma auren ki zani.
So?
Tabbas.
So fa kace. Lallai yau na tabbatar cewa baka da hankali, shaye-shaye kake.
Fadila. Fadila.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ai, Habibu ne.
Ina kwanan ku?
Lafiya lau, ya gida?
Lafiya lau, amin, na tashi lafiya.
Lafiya lau, ya tsohi kuma?
Lafiya lau.
To madalla, ya aiki?
Aiki alhamdulillah.
To madalla. Dama Nabil ta ce min kana zuwa. Na gode sosai da wannan ɗawainiya da kake da mu, Habib. Dama kuma ina son ganin ka in ma godiya. Sannan kuma in ce maka na baka Nabila amana. Kaga kuma ita kaɗai ce gare ni. Na baka ita ne saboda na fahimci ka yi daban da saura. Don haka ka riƙe ta amana, duk rintsi duk wuya. Kar abin da ya faru da mu a baya ya sake faruwa da mu sanadinka. Kaga kenan mun fito daga ruwa mun sake komawa ruwa.
Kar ku damu Umma. Idan kuka ga ba a auri Nabila ba, to mutuwa ce ta raba mu. Ko ni ko ita, wani lokacin shi yayi. Umma, ni zan wuce. Dama na zo in gaishe da ku ne.
Habib, tun bayan na ma magana, har kawo yanzu baka ce komi ba. Shiru nake ji kawai an shuka dusa.
A maganar mutanenmu na dauri sun ce yayin da kake yi ma yaro magana har ya sunkuyar da kai, hakan yana nufin kunya ce, don haka amsa ce a gare ni. Ta nufin ka amince ba ka da ja da magana ta ko? To tashi ka tai, Allah ya maka albarka.
Duk na ji abin da Hajiya ta faɗa. Yaya, me yasa kake ƙoƙarin daɓa ma kanka da kanka wuƙa? Ka san ba ka santa, me yasa ba ka gaya wa Hajiya gaskiya ba ka santa?
Tabbas ƙanwata, gaskiya ne abin da ka faɗi. Sai dai ba na so ina ja in ja da Hajiya. Saboda ina mata kallon mahaifiya a gare ni. Amma na ga san bata fahimci hakan ba. Amma a juri zuwa rafi.
Gaskiya hakan babu adalci a ciki kuma babu dacewa. Sam ina ganin Hajiya da ta dubi cancanta, kai ka fi dacewa da Fadila. Ta yaya ma za a ce a haɗa Yaya Habib da Fadila bancin kai ke santa, shi kuma Yaya Habib na san bai santa. Kaga wannan wani ɓata lokaci ne.
Kuma fa gaskiya ne zancen ki ƙanwata. To amma ke miye kika gani mafita dangance da wannan lamarin?
Ka ci gaba da bibiyar ta, sannan kuma zan kama maka har sai na ga ka aure ta.
Inda kike burge ni kenan kan kina ja sosai. Kin san ita Fadila ce san ban san me yasa ba san ba ta ganewa wallahi.
Assalamu alaikum Hajiya Binta. Muna lafiya. A lafiya lau Hajiya Binta. Dama na ce bari in kira ki in gaya miki. Baƙo ai ya zo. Kuma Fadila ta ana nan zance ya fara tafiya. Haba Hajiya Binta. Ai kin san tun da na shigo gidan nan kuma na sa kika turo Fadila cikin gidan nan. Kenan ko kin san ko ma ta kowace hanya ce haƙan mu sai ta cimma ruwa. Haba Hajiya Binta, bale ina da ke ma a hannu. Ki sha kuruminki. Ba dai Habibu ya zo ba? To zance ya ƙare. Babu laifi Hajiya Binta, sai in dai kin ji ni.
Ka ce daidai wannan lokacin ne 'yar talakawacin take dawowa daga gantalin tallata.
Eh, ranki ya daɗe.
Ke 'yar matsiyata, zo nan.
Wa alaikum salam. Da sauƙi cikin tsiya idan kana da rabon arziki. Sannu 'yar gidan marasa tarbiyya. Tambaya ko ɓatan kai. Ko kin zo ki nuna irin rashin tarbiyyar da aka koya miki?
Ranki shi daɗe, ki bani dama na har gitsa ma yaren nan lissafi.
Dakata Libres. Darajar ƙwarya rataya. Rufin asirin gujiya, ɓawa. Ɓawon za mu cire don uban gujiya a gane ta.
Na lura da kai har ita ba wanda yake da aikin yi.
Babban yaya da sauri haka?
Eh wallahi ina sauri in je in ga Nabila ne. Dan yanzu haka ma idan aka yi rashin sa'a ta wuce.
Oke. Yaya Habib kenan. Kai kuma taka kala ƙadarar akan wannan mayataccen yarinyar da ta lashe ma zuciya da kallo ɗaya ta tsaya. To Allah ya kyauta.
Alo Livinus.
Hello, ranki ya daɗe.
Ka je gidan su yarinyar nan mai bishiya. Ka kore su. Ko karan tsintsiya bana so ya kwana a gida. Ok. In ka gama ka kira ni.
To an gama.
Hello, Dotsai, ka kira rabon a yi, aiki ya tashi. Oga ke neman ku da gaggawa.
Ya sanar da shi.
Ka sanar da shi.
Su zo kan gwanda muke huta.
Da Allah ka zo kangon da muke hutawa mana, ya kake mana haka?
Lahiya shaleleta, me yake faruwa? Wa ya taɓa mini ke?
Hajiya, na zo mu yi magana ne akan Yaya Habib.
Me Habibu ɗin ya miki?
Hajiya, baya kula ni, kuma ina ta ƙoƙarin yi mishi hidima da ba shi kulawa, amma sai ta ƙoƙarin wulaƙanta ni. A ƙarshe kuma na gano yana soyayya da wata 'yar talakawa ne.
Ke Habibu ɗin? Habibu ha? ‘Yan talakawa? Lalle Habib ya rena ni. Kwantar da hankalinki, shaleleta. Bai isa ba, kuma ba zai isa ba. Bai isa ya wulaƙanta ni a gidan nan ba. Amma Alhaji zai shigo. Zan ɗauki mummunan mataki a kan Habib.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam lahiya.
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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ku tsugunna. Kai, ku tsugunna. Ku tsugunna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri kar ku wulaƙanta mu. Ku yi haƙuri dan Allah.
Ke malama, ki daina haɗa mu da Allah ko ma meye yarki ta ja miki. Ina ita ina jiya da fadilar mu. Abin da nake so da ku, ku tattara kayan ku ku bar gidan nan. Wannan jan kunne ne. Idan kuka kuskura kuka bari muka dawo muka same ku cikin gidan nan, to duk abin da ya faru kanku ku kuka ja mu kanku. Maza ku tashi ku haɗa kayan ku.
Aka ce ku haɗa kayan.
Halo?
Hello ranke daɗe.
Wai Libres, ina jin ka.
Aiki ya cika.
Aw, kun ƙare aikin ne? Kun dai kore su doko?
Eh, mun kore su daga gidan.
Ok, yayi, ka cika aiki. Ganin ni ma yanzu na fito ina kan hanya.
To sai kin ƙara so.
Mu haɗu inda muka saba haɗuwa.
Ok.
Yanzu Umma, ina za mu dosa don an ga kayan gashi yamma ta yi?
To Nabila, ni ba ban san inda za mu ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas wa'annan mugayen mutanen su ne silar sa mu cikin wannan matsalai.
Kin ga tun barowar garinmu muke cikin tagayyara, gashi har yanzu ban fita ba.
Wallahi tallahi na ga wannan mutumin ido na idon shi, wallahi sai na zama ajalin shi.
Alors, qu'appelle-t-on hématologie? C'est quoi hématologie? Gaskiya ne. A ci cikin wagar salake mutum bi kawai ne ke ɗaukar leson. Gaskiya kun ba ni mamaki. To ku sani cewa da nan da ɗan lokaci kaɗan sa mu shiga jarabawa. Ina mai ba ku shawara cewa da ku mai da hankali ga karatunku, saboda mafi yawa daga cikinku suna ja ma malamansu zagi wajen uwayen. Uwayen suna magana cewa da malaman Ba su wani karatu mai inganci, alhali malaman suna iya bakin ƙoƙarinsu, sai dai kasawa ta ɗalibai. To wallahi ku sani, duk wanda ya faɗi wajen jarabawa shi ya sani. Kuma ina ƙara mai sanar muku da cewa ku mai da hankali kan karatu, domin ilimin da za ku samu zai amfane ku a nan gaba. Kuma ku san cewa da ilimi shine ƙashin bayan kowane ci gaba. Idan kun amince da shawarar da nake bada da jan hankalin da nake yi, ku tafa. Ina ga lokaci yayi na hita recreation, kenan ana iya zuwa.
Hajiya, yaya wai karatun yaran nan yake tafiya? Ina so in sani saboda kin san lamarin na yanzu da zamanin na yanzu yana da kyau duk abin da kake ka binciki yaranka ciki da waje, ka san me ke kwana, ka san me ke tashi. Nake so in sani yaya ne karatun yaran nan, yana tafiya da kyau?
Gaskiya Alhaji, ba matsala kamar yadda na gaya maka. Ba wata matsala kan karatun yaran nan, kuma ni ma ina iya bakin ƙoƙarina. Kullum ina nuna masu kan su riƙe karatun nan nasu da muhimmanci.
Madalla, madalla. Kin sa rayuwa ta yi haske. Kin san ina da balaguro da zan tafi kwanan nan. Kuma ina tunanin kaman idan na tafi har in dawo an gama jarabawa, tunda na tabbatar da jarabawa suna kusa. Ni kuma kin hi kowa dai sani ina da yaƙini na musamman akan yaran nan, musamman akan samun jarabawa yaran nan. To, ina so Hajiya in son samu a kula sosai, a kula sosai ban da wasa. Duk da yake dai na san kina kulawa da su kuma za ki kulawa da su tamkar ina nan ne.
Alhaji, kar ka samu damuwa. Insha Allah zan kula da waɗannan yaran akan karatun su tamkar kana cikin gidan nan. In Allah ya yarda ba wata matsala da za ta biyo baya. Kuma muna fata Ubangiji Allah kai ka lahiya maido ka lahiya. Insha Allah kar ka damu.
Allah ya taya ki riƙo. Na gode. Kamun ruwa kaɗan in sha.
Kaga Alhaji ko? Ni fa in na sa ka gaba ina kallon ka har ba na so in bari, har ma na manta da in ka maka abin sha ko abinci. Da Allah amin afuwa.
Ba matsala Hajiya kenan.
Amin afuwa. Bari in je in kawo maka.
Amal.
Amal.
Ina jin ki.
Ina son magana da ke akan abin da ya faru a makaranta.
To ai na faɗa miki ina jin ki.
Amma kin san abin da ya faru a makaranta game da Abbas ba a kyauta mai ba.
To me na rashin kyautawa?
Ai shi Abbas kamar yayan mu yake.
Ko, to ai sai ki maganin matsalar.
Wa alaikum assalam. Alhaji, ina wuni? Ina gajiya? Ya kwana biyu? To masha Allah. A lahiya lau muke. Alhamdulillah. Lahiya lau, kowa na nan cikin ƙoshin lahiya. A ba wani matsala. Ba wani matsala, komai na tafiya daidai. Yaran ka ga su nan zaune. Ga su nan suna ji na. Lahiya su lau. A karatu alhamdulillah suna ta ƙoƙari ba laifi. Suna ta ƙoƙari. Allah Alhaji. Ka gaskiya abin yayi daɗi. A na musu murna gaskiya. A na musu murna. Allah ƙara arziki Alhaji. Allah taimaka, gaskiya godiya miki.
A insha Allah na kai saƙonka. Allah da wannan kaman kana zaune ma zan gaya musu. Insha Allah zan kai saƙonka. Zan faɗa musu. A ina tashin kunne, suna ƙoƙari. Ina tashin kunne insha Allah. To ya Alaji. Sai nan gaba za a zuwa ko? To Allah ne ya dawo da kai lahiya. To sai an jima. A gaida mutanen gidan. Kai. Amal.
Na'am mama.
Iman.
Na'am mama.
Babanku ne ya kira ni yanzu yanzu ne.
Allah mama.
Ƙwarai kuwa. Ya tambaye mu muna lahiya, na ce lahiya lau muke, komi daidai.
Allah mama.
To yanzu dai ya bani wani albishir guda, ya ce in gaya muku.
To me ya ce mama?
Ya ce wannan jarrabawar da ke kusanto ku. Ya ce duk wadda ta ci jarraba a cikin ku akwai babban albishir na kyauta da zai muku.
Wow.
Amma ku sani wannan kyautar da zai muku sai wadda ta ce wannan jarrabawa. Don haka duk wanda ya faɗi jarrabawa to gaskiya bai da wannan albishir ɗin. To saƙon da ya ce in ga muku kenan. In kunne ya ji jiki ya tsira.
Ai mama ki kwantar da hankalinki. Wannan kyautar tawa ce.
Allah Amal.
Allah.
To. Ah, to yayi kyau.
To mama, Allah sa mu a nasara.
Amin.
Wannan shine karo na biyu a kashedin da zan yi maka game da zuwa inda nake. Idan ijiyata ta sake ganin ka a wajena, to taka ijiye ba za ta sake ganin ta kowa ba.
Ni kuma da wannan ne gurina, da tuni na daɗe da cika shi.
Tunda ka kasance mugu ba?
Babba, ka yi min taimako don Allah. Wallahi na matsi in san asalina. Abubuwan da suke mini kai kawo a cikin ƙwaƙwalwata sun fara haye hankalina.
Yi haƙuri DJ. Wallahi akwai wannan tunanin a cikin raina. Shi yasa na so in yi mai gari dubarar barin garin nan, amma sai ya ƙi.
To ka faɗa masa gaskiya mana. Wataƙila kaga zai taimaka wajen gano asalina.
Kin yi kuskure DJ, kin yi kuskure da kike tunanin haka a wajen mai gari. Domin shi ne wanda ya fi kowa son ki kasance a tare da mu. Ke in taƙaishe miki magana ma, shi ya dinga biya na kuɗin abincinku ke da mahaifiyarki kafin maciji ya sare ta. Bayan na shaƙu da ke ne na daina karɓar kuɗin abincinki. Ki haƙuri DJ, ki haƙuri, don Allah ki haƙuri DJ.
Ki yi haƙuri, ki daina kuka DJ.
Ali ya ce min kai mugu ne. Idan haka ne, don Allah ka kashe ni in huta da baƙin cikin da yake damuna.
Tabbas ni mugu ne. Saboda na taɓa yin hukunci a kan ran da bai taɓa yi mana laifin komi ba, amma cikin rashin sani. To ke kuma yanzu idan na mugunce ki, yau ai da gangan na yi. Me zan ce ma ahalinki idan na koma inda suke? Idan kuma so kike mugu ya kashe ki ba tare da Ubangiji ya maki azaba ba, to kin yi kuskure, don wannan hanyar daidai take da sawa kanki wuƙa da hannunki. Kin kuma san hukuncin wanda ya kashe kanshi da kanshi a addininki. Dan na taɓa jin wannan hukuncin a wajen wani malami da yake kiran mutane zuwa ga addini cikin ƙauyenku.
Me yasa baka faɗa min cewa hukuncin da kai na kuskure na ɗaya daga cikin gaskiyar Ali da Boka ba?
Ai na ce da ke kasancewa ta ni ɗaya yana ɗaya daga cikin gaskiyarsu. Don haka ke iya sa wannan a matsayin gaskiyarsu ta biyu.
Kai kake da mugun ɗumi Harɗo, domin kai ne ka fara sanar da yarinyar nan cewa ba kai ba ne ka haihe ta.
Haƙuri ya kamata ka yi mai gari, yarinyar nan mu sa mata hannu.
To na ji na haƙura, na kuma yarda za mu sa mata hannu. To amma ta ina za mu fara? Har da ka san yarinyar nan cikin taɓin hankali mahaifiyarta ta zo, kuma da cikinta ta shigo garin nan, kuma a nan Allah ya amshi mahaifiyarta a sanadiyar cizon maciji. To ta ya za mu gano asalinta? Asalin nan da ake magana fa, cikakka kamalar mutum shine a matsayin asalinsa. Don cewa aka yi ku nema ma 'ya'yayenku uwaye na gari, ba wai kakanni ba. Duk da cewa idan su ma sun samu kakannin ana so. Gashi duka garin nan kowa ya san wannan yarinyar tana da mutunci. Kenan duk 'ya'yan da za ta haifa sai sun yi alfahari da ita. To wa zai ƙi auren DJ don saboda ba a san mahaifinta ba?
Hankalinta ne na ga ya tashi sosai wallahi mai gari.
Dije ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi. Mai halin ɗan maciji.
Hardo, yanzu kana ganin Dije da ta bar gida ina ne za ta?
To wallahi mai gari, ni kaina ban san inda za ta ba, tunda ko dangi na ma bata san inda suke ba.
To yanzu menene abin yi?
Wallahi mai gari, ban san abin yi ba. Don inda na san abin yi, ai ba zan je wajen ka ba.
Sannan ka da zuwa.
Ƙarya kake mugu.
Dakata Ali, dakata Ali, dakata Ali. Dakata Ali, kar ka buga. Haba Ali. Haba Ali. Wai hukan da ke gama ko gaskiya ne wai?
Malam Liman, wallahi shi ne ya Dije halin da take ciki yanzu.
Haba Ali. Ali kawo ka ci. Ali baka da hankali Ali. Me hujjar ka cewa wani shine ya ɗauke Dije? Mu muke da labarin halin da Dije take ciki. Ba wannan bawan Allah ba. Wanda shi ko sanin ta ma bai ba.
Wannan liman, wallahi ba ku san shi ba, mugu ne. Mugu ne.
Ni na san Dije, amma ban san abin da ke faruwa da ita ba.
To, Dije ce ta gudu. Dalilin taɓo wani yaro namu kenan, dan gidan mai gari.
Liman, na san abin da baka sani ba tsakanin Dije da wannan mugun.
Ya ake ciki?
Wallahi sai mun je gari neman ruwa.
Dankali.
Yawwa! Ga wata dama nan za ta samuwa.
Sannunku.
Yawa, sanni kike ma.
Don Allah wace hanya zan bi ta kai ni birni?
Can muka yi. Ishirwa ce ta tsayar da motar mu. Ai da mun karasa da ke can.
Kenan mota ma tana jin ƙishirwa?
Kwarai kuwa. Dan har mu ya Adam mun fita hakurin haka.
Ikon Allah. Kaga da ku ne da na ba ku ruwa kun sha. Dan ɗan guzurin ruwan da nake da shi ba zai ishi mota ba.
Wataƙila su ishe ta. In dai yin haka ba zai zama kwaruwa ba.
Babu komai.
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuhon wasu dinka?
Jishe ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana son lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine, Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce.
'Yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, dan Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na.